Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Tsokaci. Shiri ne da yake duba akan muhimman batutuwa wanda suke tasowa yau da kullum. A yau shirin Tsokaci zai ji ra'ayoyinku ne akan batun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi akan batun canjawa bankin ƙasa CBN da kuma hukumar kula da tashi da saukan jiragen sama daga Abuja zuwa Lagos. Ku biyo mu domin jin ra'ayoyin masu kallo.
Ask any question, I'm hearing you.
To, da farko za mu so mu ji menene ra'ayinka game da canja bankin Najeriya CBN da kuma hukumar kula da tashi da saukar jiragen sama daga Abuja zuwa Lagos. Menene ra'ayinka game da haka?
Eh to, tunda dai magana ake ta ra'ayi. Ni dai a ra'ayina ina ganin kamar zai iya kawo ma Najeriya koma baya.
Ba ka ganin haka kamar ci gaba aka kawo?
A gaskiya ba ci gaba bane, tunda ai akwai wanda suka fi shi tunani suka tsara abin saboda a ɗauko kamar fadar shugaban ƙasa a da ita Abuja. Ina ganin kamar shi ne aka yi balance. Amma yanzu a ce ya ƙara ɗaukan ta ya mai da ita. Tun daga wannan lissafinsa abin da ya dosa kenan, misali ya ɗauke kaza, ya ƙara ɗauke kaza, ya ɗauke kaza, da haka da haka sai ce gaba ɗaya ma ya ɗauke fadar gwamnati ya koma da ita Lagos. Gaskiya ni a ra'ayina kamar abin da ya dosa kenan. Da haka ina ganin koma baya ne ko kuma yana so ya haifar da wata fitina. Akwai wanda sun yi mulki a baya wanda sun fi shi tunani, sun fi shi fikira, wanda suka ƙirƙiri hakan saboda a yi balance. Duk wanda zai taho daga can ya zo nan ya zama tsakiya, wanda zai taho daga nan ya zo nan ya zama tsakiya. Ina ganin kamar hakan shine abu mafi daidai.
A mai da su zuwa Lagos ba abu ne wanda zai haifarwa da Arewa ɗa mai ido ba, kuma mu a ra'ayinmu mun fi so da CBN da ma ragowar ma'aikatu na gwamnatin tarayya in so samu ne a bar su a Abuja inda suke, shine ra'ayinmu, kuma in haka ne, in haka za su samu, haka muka fi so.
Gaskiya hakan abu ne wanda yake gaskiya ba zai haifar da Arewa ɗa mai ido ba, saboda kamar 'yan Arewa kenan an mai da mu baya, komai sai dai kenan sai mun je kudu za mu dinga yin sa, kuma hakan zai wahalar da 'yan Arewa sosai wajen aiki da shi wannan banki.
To, me dalilin ka na faɗa haka?
A dalili na gaskiya saboda ni ɗan Arewa ne. Ni ɗan Arewa ne, ba zan so abin da zai shafi 'yan uwana 'yan Arewa wanda za su sha wuya ba. Zan so a ce dai a bar shi dai a inda yake. Gaskiya shine amfaninsa sosai a gare mu 'yan Arewa.
To gaskiya dai ra'ayina akan wannan ɗauke ɓangarori na Central Banki cewa a mai da shi Lagos, ni dai a nawa ra'ayin ba abu ba ne mai kyau gaskiya, a nawa ra'ayin kenan. Zai kawo mana koma baya ɓangaren tattalin arzikinmu na ɓangaren arewacin Najeriya. Sannan kuma za a ringa sa kokwanto a zukatan al'umma cewa akwai wata ajanda a gaba da ake so a fifita wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Wannan shine ra'ayina. Sannan dangane da ɗauke CBN kenan ko a ma'aikatar kula da jiragen sama, shi ma gaskiya abu ne na ci baya. Tunda yana nan yankin, to ai ƙoƙari a ƙirƙiri wani mana a wancan yankin, mu sai a bar mana namu. Amma a ce an ɗauke daga Kano an mai da shi Lagos, duba da irin yanayi na ƙabilu da suke da bambancin ra'ayi, nan Hausa, can Yarba, Inyamuri da waye waye. So samu dai kowa a mai a ɓangarensa, mu a bar mana namun. Ina ga hakan zai fi mana kwanciyar hankali insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji ra'ayoyin al'umma game da wannan batu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da ɗauke babban bankin Najeriya CBN da kuma hukumar kula da sauka da tashin jiragen sama na ɗauke su daga Abuja zuwa Lagos. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in. Hafsat Lawan Sheka nake cewa a ci gaba da kasancewa da Rahama TV, farin cikin al'umma.